Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'ad, yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, yau ina so na faɗa mana wata ɗabi'a da take jikin ɗan adam, wadda take ɗabi'a ce ba mai kyau ba, kuma ɗan adam yana son ya yi ta. Wato idan muka lura da abubuwan da Alƙur'ani yake faɗa, duk lokacin da ka ga Allah ya ce insan, za ka ga wani mummunar ɗabi'ar mutum za a faɗa. Misali, innal insana khuliqa halu'a, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Wato duk lokacin da Allah ya faɗi kalmar insan, za ka ga cewa Allah yana faɗan wani sirri ne ko wata mummunar ɗabi'a ko halayya ce ta ɗan adam. Wato mu mutane wani abu ne wanda Allah ya halicce mu, ya yi mana ni'ima, ya kimanta mu, ya yi mana basira, amma san kai ya mana yawa. Ba ma so mu taimaki wani, ba ma so mu ba wa wani, ba ma son wani ya samu, ba ma so a ce wani ne ba mu ne ba. Wannan ɗabi'ar mummunar ɗabi'a ce, ya kamata mu cire ta a ranmu. Mu sani Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa mutane ɗabaƙat, hawa-hawa, wani ya bashi waccan daraja, wani ya bashi waccan daraja. Hatta a cikin annabawa Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa'ancan manzannin mun fifita wa'ansu akan wa'ansu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda Allah ya magana da su baki da baki. Wa rafa'a ba'dahum darajat, akwai kuma wanda Allah ya ɗaga darajojin wa'ansu akan wa'ansu. Misali, manzon Allah hasalma shine mafificin kowa. Wani annabi ba za ka ga yana hasada ma wani annabi ba, ko yana ƙyashi ma wani annabi ba. Annabawa su ne abin koyi a wajenmu. Ya kamata a ce mu 'yan adam wannan san kan da wannan san zuciyar da yake cikin zukatanmu, mu ji tsoron Allah mu rage shi, saboda wannan ɗin yana hana kai kanka ka samu wani abu. Duk wanda hasada ko ƙyashi ya yi masa yawa, ka kula da shi, baya cin nasara a rayuwarsa. Sai ka ga rayuwarsa tauyayya ce, ba za ka ga rayuwarsa mai nasara ba ce ba. Saboda haka ɗan uwa mai sauraro na, ya kamata ka fahimci Allah ya yi ka tiran ginin karen zanenka, ya riga ya raba arzikin da zai baka. Ya riga ya raba arzikin da zai baka. Duk yadda ka yi ƙoƙari, wato a ka ƙoƙarin dole ka canza wani abu da Allah maɗaukin sarki ya canza ya tsara maka, wallahi ba zai ci nasara ba. Allah yana cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusalli. Ma'ana ɗan adam Allah ya halicce shi ɗan babakere, ɗan handama. Idza massahu sharru jazu'an, idan sharri ya shafe shi sai ga yana raki, yana wayo ba yau kasuwa ba ciniki, Najeriya ba daɗi. Amma wa idza massahu alkhairu manu'an, amma da cinikin zai zo da yawa, kuɗin zai zo da yawa, falalar za ta zo da yawa, sai gan shi manu'a, sai ga yana hana kowa, iya kansa, wato shi kaɗai zai wadata da shi. Allah ce illal musallin, sai dai masu sallah, allazina hum ala salatihim da'imun, wa'anda akan sallar su koyaushe sun tsaya a kanta. Sannan wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, wa'anda a cikin dukiyarsu akwai wani wato haƙƙi sananne, lisa'il wal mahrum, wanda za su ba wa mabaraci da wanda ba zai iya zuwa nema ba saboda wato wani rauni da isamu a cikin halittarsa. Ma'ana idan mutum ya zama ba masallaci ba ne shi, ma'ana bai zama musulmi na gari ba, Sannan ko da masallacin ne, sallan nan ba yin ta ike da gaske kula da ita ba, to ya sani fa yana cikin wa'yancan mutanen. Haka kuma duk wanda Allah zai bawa wani abu bai tanada wa ɗan uwansa ba, maƙoci ko na kusa, ko baya sha'awar wani ya samu na kusa ko na nesa, ko yana ƙyashin wani ya samu na kusa ko na nesa, yana fa cikin wa'yancan mutanen asararrun can taɓaɓɓu fa. Shi yasa Allah maɗauki sarki ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk ɗan adam a cikin asara yake in ba wanda ya imani ba, ya yi aiki mai kyau ba, ya yi wasiya da gaskiya, yi wasiya da haƙuri ba. Bi ma'ana wanda zai fita daga cikin taɓewa da asara shine wanda da Allah ya sanar da shi wani abu yana ƙoƙarin ya sanar da wani, da Allah ya ba shi wani abu iya ƙoƙarin ya ba wa wani, da Allah ya kimsa masa wani abu yana sha'awar wani ma Allah ya kimsa masa irin wannan abin ya gane, shi ma iga wani ya samu ya fahimta, wani shi ma ya ɗaukaka. Yanzu a irin wannan zamanin sai mutum ya yi boko a unguwa, ya kai matsayin darakta, ya kai matsayi kaza a soja, ya zama, amma baya sha'awar kuma unguwarsa a sake samun wani. Shi yana ganin a zo a ce shi kadai shine janar a wannan unguwar ko a wannan garin, shi ya masa. Wannan ƙauyanci ne. Kamata a ce kai ne na farko, amma da ka zama sai da mutum 10, 20, 30, 100 suka zama. Wannan duk falala ce da Allah ya yi maka ita. Saboda haka ‘yan uwa masu sauraro na, mu cire ƙyashi a ranmu, mu cire hasada a ranmu, mu daina jin cewa mu kaɗai muke so Allah. Wai yanzu duk lokacin da ka zama kai kai kaɗai ka samu, to ai sauran mutane ba za ka iya rayuwa a cikinsu ba, za su zo su danne ka ne su kwaci. Ai abin da yasa ga ana zaune lafiya saboda Allah ya raba wa mutane. Da kai ɗin son zuciyarka aka ba, kai kai kaɗai aka bawa, wala turmushe ka za ya ƙwace naka, ba inda za ka iya kai ma baka isa ka ci ba. Saboda haka samuwar wani ingantuwar naka ne, ƙaruwar wani ƙaruwar ka ce, ilimin wani gyaruwa da ingantuwar ilimin ka ne, samun mukami ko nasarar wani kai ma samun mukamin ka ne, ko faɗaɗar mukamin ka ne, ko samun nasarar ka ne. ‘Yan uwa masu sauraron mu, ina mana fatan alkhairi. Allah ka cire mana wato ƙiyayya a cikin zukatanmu, ka sa mana adalci da ƙauna a cikin zuciyarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.